Yankin Arewa maso yammacin Najeriya yanki ne wanda a shekarun da suka gabata yake cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma ƙaunar juna. To sai dai a halin yanzu ana iya cewa wannan yankin ya zama fagen daga saboda matsalar taɓarɓarewar tsaro. Lamarin da ya wanzu zuwa sassa daban-daban zuwa matsalolin da suka ƙunshi ayyukan 'yan bindiga da ke garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa, ɗabi'ar da ke ƙoƙarin kassara yankin arewacin Najeriya. Wannan ne dalilin da ya sanya ƙungiyar Global Right, wadda ƙungiya ce da ke fafutukar kare haƙƙin bil'adama, haɗin gwiwa da cibiyar Kukah Center suka ƙaddamar da shiri da ke da manufar damawa da mata cikin sha'anin zartar da hukunci a cikin jama'a, kuma duƙufa a wurin wayar da kan mata akan irin gudunmuwar da suke iya bayarwa wurin wanzar da zaman lafiya.
My name is Noya. I'm the project lead on this project here taking place in Sokoto. So I work with Global Rights Nigeria. Part of the work that we've been doing is strengthening women's inclusion and civic participation in conflict resolution and peace building processes in the Northwest. So we are working in Kaduna and in Sokoto states as our focal states. This where we are now is in Sokoto State, and part of what we are doing here is employing traditional and strategic communication measures to ensure that community members start to imbibe the culture of women inclusion at the family, at the foundational level. So this play basically talks about women's inclusion, women-led movements, women in participatory governance, and how community and community mobilization towards building resistance against violent conflict.
My name is Amina Joy Jata. I work with the Kukah Center as a project manager. And on this project, we're implementing it with Global Rights in partnership with the Kukah Center, and it's being funded by FCDO. And one of the reasons why we're actually carrying out this stage play is to bring in a different dimension to reasons why women should be part of peace building processes, because they have the right approach, they bring in the right strategy for dialogue, for mediation, and also they are peace builders. That's why we're actually bringing up the stage play, so that we can bring it up in drama for people to understand why women need to be part of decision-making processes and also peace building and conflict resolution.
The main objectives of this stage drama is to draw the attention of the role women are contributing in peace building. And honestly speaking, the idea behind the stage drama, most of the people love issues that has to do with entertainment. Messages are being sent easily through entertainment.
A gurin taron, an baje kolin manufofin da shirin ke so ya cimma a wurin wata gajeruwar wasar kwaikwayo ta kai tsaye da aka gabatar a masaukin baƙi na Command Guest Inn da ke Sokoto a ranar 29 ga watan Nuwamban 2023. Masu ruwa da tsaki da kuma waɗanda lamarin ya shafa da dama ne suka samu halartar taron.
My name is Elochukwu Glory. Yeah, I got to know about this. It's a friend that told me about this. That's why I came. And for my expectation, from what I saw, because I googled it, I saw it's a play talking about involving women in decision making, security decision making. It was interesting because if insecurity is affecting women, they should be involved in making decisions on how to curb it. So I look forward to see something positive that will involve women truly in the decision making of curbing insecurity.
The drama was made to enlighten women on including them in our day-to-day activities, including them in our government, including them in the politics that we run in our society. In fact, it is a voice to the voiceless women, and we are trying to project the need for women to be included in our lives.
As person with disability, na zo ne in zo in ga wannan drama don in ga meye za ta koyar da ni akan zaman lafiya, don in fahimci abin da za ta koyar da ni.
Da yake muryoyin mata tare da hana su fitowa su bayyana irin abubuwan da ke ci musu tuwo a ƙwarya, ita ce barazanar da mata a yankin arewa maso yammacin Najeriya ke fuskanta tsawon shekaru.
Ina shugaba? Abin da nake so ki ba ni mata guda 5 yanzu ne. Zo nan mu tattauna da su, mu ga inda za mu samu mahitan wanga.
Masha Allah. Tun kayan haka ta faru muna da jajirtattun mata da mun wakilta. Mata kuna ina?
Ci gaba da lura da irin gagarumar gudunmuwar da mata ke bayarwa wurin samar da sauyi mai ma'ana a cikin al'umma, lamarin da ke buƙatar ci gaba da janyo mata a cikin harkokin zartar da hukunci a kowane mataki, musamman yankunan karkara, garuruwa da kuma birane.
Da wanda aka sace yarinya.
Masha Allah.
Da wanda aka kashe wani.
Cikin gona.
To ita ne wanda aka sace wa yarinya a matsayin na shugaban ƙaramar hukuma.
Na'am.
Zan haɗa kai da jami'an tsaro na da a cikin ƙaramar hukuma a tabbatar da an yi mutanen da
Sunana Dr. Ola Ifatimehin, ni ne daraktan wasan.
Fatan wannan wasar kwaikwayon ta kai tsaye ta kasance wata muhimmiyar kafa ta isar da saƙo zuwa ga mahukunta da sauran dukkanin masu ruwa da tsaki, tare da bayar da dama ta hanyar fitowa da wasu dabaru da tsare-tsare waɗanda za a yi amfani da su wurin ganin wannan huɓɓasawar da shirin ke so ya cimma ta kai gaci.
Da maza suka samo